Mutum 11 addu'ar su karɓaɓɓiya ce. Mutum 11 dukkaninsu in sun yi addu'a Allah yana karɓa. Don haka abin da yasa zan sanar da kai su, in kana ciki ka dinga addu'a. In ka tsinci kanka a cikin ɗaya daga cikin halayen nan, ka dinga yi wa kanka addu'a a wannan halin. Ko kuma wanda ka san yana cikin wannan halin, ka kiyayi ya buɗi baki ya maka addu'a, musamman baƙa. Eh, sannan idan ka san mutum yana cikin wannan halin, to ka dinga nema ya maka addu'a, domin a lokacin addu'arsa abar amsawa ce. Wannan shine dalilin da yasa za mu faɗa ka ji su mutum 11 wanda dukkaninsu ana addu'a, ana amsa addu'arsu. To meye dalilin da yasa ake amsa addu'arsu? Shine za mu yi bayani. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To na farko, addu'ar al-muttar. Al-muttar shine wanda ya kai tsananin buƙata, wanda ya shiga tsananin buƙata, buƙata ta kai, misali ga haihuwa an yi a daidai lokacin ana gidan haya, ba kuɗin da za a biya na haya, kuma lokaci yayi, kuma an yi haihuwa. Saboda haka ga batun aƙiƙa, sannan abincin gida ya ƙare, ga mata tana buƙatan abubuwan da za a cicci na gina jiki da samun jini, na ƙoƙarin dawo da fawanta da ƙarfinta. To kaga wannan ya kake tsammanin sa wajen tsananin buƙata a wannan halin na kuɗi, na abin da zai yi wa'innan? To ya matsa addu'a a irin wannan lokacin, billahi azim addu'ar sa abar amsawa ce wa kansa, kuma in yi wa wani ma Allah zai amsa. Shine al-muttar. Saboda faɗin Allah ta'ala: amman yujibul muttarra idza da'ahu. Waye wanda take ke amsawa wanda yake cikin tsananin buƙata in ya roƙe shi? Waye wannan ba Allah ba? Allah ne tabaraka wa ta'ala. To wannan na ɗaya kenan. Sai na biyu, al-mazlum. Shi kuma wannan al-mazlum ɗin mutlaqan, wanda aka zalunce shi. Wanda aka zalunce shi ɗin nan saki babu ƙaidi. Abinda ake nufi, mutumin banza ne, mutumin kirki ne, kafiri ne, musulmi ne, ba wani bambanci. Kawai in dai an zalunce shi, wallahi in ya ce Allah ya isa, Allah ya isa nan, sai Allah ya bi mai haƙƙinsa in dai zaluntar sa aka yi. Ko kafiri ko musulmi ko mutumin kirki ko mutumin banza, in dai zaluntar sa aka yi ya ce Allah ya isa, to wallahi Allah sai ya bi mai haƙƙinsa. Yawwa. Sannan addu'a ta uku wadda take abar karɓa shine addu'ar uba akan ɗansa. Eh, addu'ar uba akan ɗansa. In dai uba yayi wa ɗansa addu'a, to ta karɓu. Don haka ka dinga yi wa ƴaƴanka addu'o'i na kirki: Allah ya maka albarka, Allah ya biya ma buƙatunka, Allah ya kiyaye ka daga dukkan sharri. Haka zaka dinga yi wa ɗanka ko ƴarka ko ƴaƴanka, ka dinga musu wannan addu'a, domin addu'a ka kai tsaye abar amsawa ce, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗa. Sannan addu'ar shugaba adali. Eh, addu'ar shugaba adali. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum uku ba a dawo da addu'arsu. Daga ciki akwai shugaba adali, shugaban da yake yin adalci, yake yin komai bisa adalci, to shi ma wannan in yayi addu'a abar amsawa ce. Sannan sai addu'a ar-rajulu salihu, wato mutumin kirki kenan. Eh, mutumin kirki. Eh, idan yayi addu'a, bawan Allah, addu'arsa abar amsawa ce. Eh, mun ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa da Sayyidina Umar bin al-Khattab kada ya manta shi cikin addu'arsa. To da haka wannan an ce ma mutumin kirki ne, sai ka ce ya maka addu'a, domin addu'an shi abar amsawa ce. A sannan addu'ar ɗa mutumin kirki ga iyayensa. Eh, addu'ar ɗa mutumin kirki ga iyayensa, to wannan ita ma Allah Tabaraka wa ta'ala yana amsawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah yana ɗaga darajar uba a ranar alƙiyama, ya bashi wani matsayi maɗaukaki, sai ya ce: ya Ubangiji, ni dai ban yi aikin da za a bani wannan daraja ba. Sai Ubangiji ya ce: wannan duk ka same shi ne saboda addu'ar da ɗanka yake maka. Da haka da Allah mu dinga yi wa iyayenmu addu'a. Eh, mu dinga yi wa iyayenmu addu'a, addu'o'inmu suna amfanan su.
Sannan addu'ar matafiyi ita ma abar amsawa ce. Kai ne kake tafiyan, musamman tafiya ta halal, ko wani ne yake matafiyin, to ka dinga sa shi ya maka addu'a, addu'ar shi abar amsawa ce. Sannan mai azumi lokacin buɗe baki, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewa addu'ar shi abar amsawa ce. Sannan addu'ar musulmi ga ɗan uwan shi musulmi, amma ba a gaban shi ba, ba a kan idonsa ba. Tsakaninka da Allah ka dinga roƙar wa ɗan uwanka musulmi buƙatan shi Allah ya biya mishi, to wannan abar amsawa ce. Kuma kai ma za a dinga ce ma kai ma abin da ka roƙa masa na alkhairi kai ma ya tabbata gare ka. Sannan addu'ar musulmi abar amsawa ce muddin bai yi addu'a da zalunci ba. Ma'ana yayi addu'a ta aza Allah ya sa wani a bala'i ko masifa wanda bai cancanci hakan ba, ko kuma yake addu'a Allah ya raba zumuncin wane da wane, to muddin ba wannan yayi ba, addu'arsa shi ma abar amsawa ce. Ko kuma musulmi ya ce na yi addu'a, na yi aiki kaza, na yi aiki kaza, har yanzu Allah bai amsa min ba, to in ya faɗa haka shi ma ba a amsa masa. Sannan na 11 na ƙarshe kenan shine wanda ya tuba daga zunubi. Yana yin zunubi, yana yin zunubi, sai ya ga kai, gaskiya wannan abu na daina, ya zo yana ta tuba, yana ta tuba, to Allah ya masa alƙawarin wata addu'a ƙwaya ɗaya wadda in ya yi ta ko me ya roƙa Allah zai bashi. Eh, to Allah ya amsa mana. Ma'assalam.